Abin da Rabin ke nufi? Ita kanta tana ƙalubalantar tsarin gidan su Rabi. A ce mace ba za ta soma kula saurayi ba sai ta gama sakandare? Ya kamata a ce ana ba su damar su suna shiga aji huɗu ko biyar a bar yarinya ta kula wanda ke son ta. Ta haka ne za su samu shaƙuwa da fahimtar juna. Tana kammala sakandare, idan an shirya yi mata auren sai a yi. Amma irin wannan aure da ake yi wa 'ya'yan gidan su Rabi akwai takura da shiga haƙƙi. Saboda yawancinsu daga haɗuwa zuwa aure kwata-kwata baya wuce watanni 5. To me aka fuskanta? Wace irin shaƙuwa aka yi da za a yi tunanin samun zaman aminci? Bayan ba a tantance so ne na gaskiya ko sha'awa ba. Tauye haƙƙi ne kawai, don ma ya samu yaran masu natsuwa da biyayya. Ai da ba haka ba. Fuskar ta cike da tausayi ta ce, "Ya za ku yi, komai lokaci ne da shi. Da zarar lokaci ya yi sai ki ga komai ya wuce, wata ran har ki dinga tuna baya kina al'ajabi. Ku dai ci gaba da halinku na biyayya, domin duk ɗan da yake wa iyayen shi biyayya ba zai taɓe ba." Hirar tasu ta yanke ne lokacin da Alhaji Aminu ya shigo gidan. Ya zauna suka gaisa da Rabi. Anti Muhabbatu ta gabato mishi da abinci. Yini zungun Rabi ta yi musu, sannan daga bisani ta yi musu sallama ta tafi gida. Tana shiga falon gidansu ta yi tozali da Siyama zaune a kan kushin. Fuskarta ta yalwatu da fara'a ta ce, "Siyama sannu, da fatan dai baki daɗe da zuwa ba." Siyama ta ce, "Haba ni da na share kusan awa guda ina jiran ki." Rabi ta ce, "Afuwan, na je gidan yayana ne anguwar Alƙali, ya garin?" Tana ƙoƙarin zama kusa da Siyama, "Gari lafiya, dama cewa na yi bari na zo na gaishe da su ummanki." Rabi ta ce, "Kin kuwa kyauta, Allah ya baki lada, bari na kawo miki." Bata ƙarasa maganar ta ba, Siyama ta ce, "Ai tuni an kawo min komai." Ta ce, "To mu shiga ɗakina." Suka miƙe su biyun zuwa ɗakin Rabi. Bayan sun zauna suka taɓa hira, Siyama ta ce, "Yauwa ara min wayarki don Allah, wallahi mai gyaran nan ya cuce ni. Daga bashi flashin ɗin waya zuwa gobe, har gashi yau sati 2 kenan. Ina ga gobe idan na je ko ya gyara ko bai gyara ba karɓo abata zan yi. Na gaji da yawo da hankalin da yake yi min, ko don ta ina saurara mishi ne." Rabi ta ɗauko wayar ta bata ta ce, "Ɗan jira ni minti 3 don Allah, ruwa zan watsa wa jikina zafin ya yi yawa." Ta ƙarashe maganar bayan ta miƙe daga kan gadon ta nufi banɗaki. Ta haɗa ruwa da Septol ta yi wanka ta ji sanyi a jikinta ta fito ta zauna gaban dressing mirror. Tana shafa wa gashinta man Classic Hair System. Siyama ta tsira mata idanu. Ashe Rabi tana da siga da wayewa irin haka, amma take mai da kanta wata bagidajiya. Kullum za ta je makaranta sinƙe cikin hijabi, ga ta fara kyakkyawa mai yalwar gashi. Amma ta ƙi fahimtar ita ɗin kyakkyawa ce, bare ta yi amfani da wannan dama ta yaƙi zuciyar mazaje. Ta jikin madubi, Rabi ta lura da irin kallon ƙurillar da Siyama ke yi mata. Sai ta ji babu daɗi, duk tsigar jikinta ta tashi. Don haka da sauri ta murza man apple a jikinta, ta miƙe ta ɗauko doguwar riga mara dogon hannu ta saka. Ta zauna ta ce, "Wai har kin gama amfani da wayar ne?" Siyama ta taɓa baki ta ce, "Namban dama 2go ne zan hau. Kuma na ga babu a wayarki. Na yi ƙoƙarin creating account amma network ya hana." Rabi ta ce, "Ok, to meye labari?" Siyama ta kuma taɓa baki ta ce, "Ai ke ma kin san babu wani labari. Wai kin san me yake faruwa?" Rabi ta girgiza kai, "Sai kin faɗa." Ta ce, "Wai Daddy na ya fasa maganar karatu na waje, wai lallai sai a nan gida Najeriya zan yi. Bayan kuma shi ya ce min a can zan yi karatun." Rabi ta yi murmushi ta ce, "Shi ne me?" Siyama ta ɗan harare ta ta ce, "Shi ne takura, saboda idan aka yi min haka gaba ɗaya an rushe min planning ɗina." Rabi ta ce, "To meye dalili? Don na sha jin jikin cewa duk abin da kike so shi mahaifinki ke yi miki ko?" Ta ja wani dogon tsaki tana cewa, "Duk makircin wannan gawa ta kira mun ne." Rabi ta ce, "Wa kenan?" Siyama ta ce, "Kakus mana, wanda ya haifi Daddy. Shi bai san yanzu kai ya waye ba, barin kowa ake yi ya yi rayuwa a inda yake so. Kawai ya jawo mutane ƙara'in rayuwar hutu." Rabi ta jinjina kalmar, nisan Siyama ya yi yawa.
A ce mutumin da ya haifi mahaifinka ma ba ka ganin darajar shi? Sai ta kyaɓa baki ta ce, "To Allah ya kyauta, amma abin da nake so ki gane, a rayuwa ba komai mutum yake samu ba." Siyama ta ce, "To malama, ni dai ba wa'azi na zo ki min ba. Ke komai sai kin sako wa mutum wa'azi." Ta miƙe tsaye, "Ni zan wuce." Rabi ta ɗago kai tana dubanta ta ce, "Haba ƙawar, bai kamata ki fahimta ta ba." Siyama ta ce, "Sai mun haɗu a school." To ganin yadda Siyaman ke basar da maganar sai ta share, ta miƙe suka shiga ɗakin Hajiya Hafsa ta yi mata sallama. Sannan Rabi ta rako ta har harabar gidan, sai a lokacin ta lura ashe akwai baƙuwar mota a cikin harabar gidan. Ita sam lokacin da za ta shigo gidan ba ta lura ba, kafin su ƙarasa ga motar wani matashin saurayi ya fito daga ƙofar gaba. Yana washe baki. Siyama ta ce, "My honey, I'm sorry, kaga sai yanzu ko?" Ya ce, "No, kada ki damu." Ya maida duban shi ga Rabi suka gaisa ta ce, "To Siyama, na gode, sai mun haɗu a makaranta." Tana ƙarashe faɗar haka bata jira cewar Siyaman ba ta juya. Yau Laraba da safe lokacin da su Rabi suka je makaranta an ce su dawo da yamma. Don haka ƙarfe 4 da mintuna 10 ta yi wanka ta shirya cikin koren material. Komai na jikinta kore ne idan ka cire baƙin takalmi da ta sanya. Ta fito falo, Yaya Jamila ta zo ita da Yaya Binta. Don haka sai da ta tsaya suka gaisa kafin ta fice daga gidan zuwa makaranta. Ta tarar da makarantar duk 'yan mate ɗinta ne, wato waɗanda za su zana jarrabawar fita daga 'yan accountancy, commercial, home management art da kuma 'yan science. Rabi yarinya ce mai ƙoƙari, hakan ya sa take burge da yawan ɗalibai. Zai yi wuya a ce mutum bai san ta ba, amma ita ɗaiɗaiku ne ta sani. Hasali ma 'yan ajinsu ba kowa ta sani ba, duk da kuwa ba wani yawa ne da su kamar sauran department ɗin ba. Inda ta hango Siyama nan ta nufa, amma duk da haka sai da wasu suka tsayar da ita don gaisawa. Ta isa jikin tagar motar tana murmushi ta ce, "'Yan matan hutu ya ne?" Siyama da ke zaune a cikin motar ta ɗago kai fuskar ta ɗan ɗaure ta ce, "Lafiya." Sai Rabi bata ji daɗin yadda ta yi maganar ba, ta lura har yanzu bata huce akan abin da ya faru tsakaninsu ba. Amma sai ta share ta zagaya ɗayan ɓangaren ta buɗe ƙofa ta shiga ta zauna tana cewa, "Kai mutuniyar, ba dai har yanzu fushin kike ba?" Siyama ta ce, "Haba dai, ai ba na taɓa dogon fushi da ke, kawai banzan malamin nan ne ya ɓata min rai. Wai ko ina ruwan shi da shigar da nai da zai saka min ido? Ko yanzu ɗin ma lokacin makaranta ne da za a nuna min iko." Rabi ta sake kallon ta, riga da siket ne, rigar mara hannu ce kuma ta ɗame ta. Sai dai ta ɗan yafa gyale ƙarami sharara, kanta kuwa ya sha gashin doki jinin kare shar. Rabi ta girgiza kai tana son isar da nata ƙorafin. To amma sanin fushin zai iya juyewa gare ta sai bata tofa ba. Ta ce, "Sai yaushe za a shiga darasin ne?" Siyama ta ce, "Oho masakare, ni ban sani ba, don darasin na shigo makarantar ba. Wawa ba gidaje da shi, yana fama da yarbabbun kaya, amma ya iya wa saka mutum ido." Rabi ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri haka nan, ki dinga barin abu yana wucewa." Siyama ta sake jin tsaki ta ce, "Ai da ba na barin abu na wucewa to da ƙila sai dai ki zo ki tarar an kulle makarantar nan. Don da sai na rotse masa kai, kowa ma ya huta da tsinannen sa idonsa." Rabi ta yi murmushin takaicin furucin Siyama ta ce, "Ai sai ki wai mahaukaci ya faɗa rijiya. Ni kin ga duba min wayar nan, har yanzu na kasa gane kanta." Siyama ta miƙa hannu ta karɓi wayar da Rabi ke miƙo mata. Ta soma nuna mata har gangarowa kan browse, to a nan suka shiririce. Siyama na nuna wa Rabi yadda za ta yi downloading waƙa ko bidiyo, daga ƙarshe ta yi mata downloading ɗin 2go. A cewarta dandali ne wanda yake saka mutum nishaɗi, musamman idan an ɓata masa rai. Rabi ta yi dariya ta ce, "Ke me yasa yanzu da aka ɓata miki ran baki samu nishaɗin ba, tunda kin ce dandali ne da ke samar da nishaɗi?" Siyama ta ce, "Ai dan ban hau ba ne, ke kanki kin san idan ina 2go ba za ki taɓa ganin ɓacin raina ba." Rabin ta ce, "Hmm, Siyama manyan yara." Siyama ta ce, "Ƙara da ihu da wayyo."
Rabi ta sa hannu ta karɓi wayar tana cewa, "Shi kenan, zan jarraba na ga irin nishaɗin da 2go zai saka ni." Siyama ta ce, "Ina nan da ke, sai kin faɗa min nishaɗin da 2go ya saka ki. Idan kin waye da shi kuma sai mu gangara Facebook, daga nan Twitter, sai ke abin fa da yawa, idan na soma koya miki social network sai kin yi mamaki." Rabi ta riƙe baki tana kallon Siyama, abin kan mamaki yake bata. Siyama ta yi amfani da wannan dama ta nuna wa Rabi yadda za ta shiga 2go har zuwa room. Ta koya mata salon kalamai na jan hankali. Ita dai 'yar kallo sosai ta koma, kuma tana sauraron Siyamar kamar wadda aka yi wa dole. E to dole ma an yi mata, tunda sam bata san me yake ɗaukar hankalinta tana sauraron Siyaman ba. Suna cikin wannan hali ne Malam Usman wanda zai ɗauke su darasin biology ya zo. Don haka dole suka katse hirar suka nufi ajin. Ko da suka gama ɗaukar darasi, Siyama ce ta ɗauki Rabi a motarta don mayar da ita gida. Duk kuwa da ƙoƙarin da Rabin ta yi na gujewa hakan, saboda ita sam ba ta sha'awar hawa motar mutane. Tana tsoron wani abu na rikici ya haɗa ta da mutum ya goranta mata. Shi ya sa take taka tsantsan, amma yau da yake tana ɗan cikin nishaɗi sai ta kasa tsallake hakan daga Siyama. Suna tafe a motar, sautin waƙar My Only ta wani mawaƙi ɗan ƙasar Ghana na tashi. Siyama ta ƙware matuƙa a tuƙi, domin sai murza sitiyarin motar take yadda take so. Sai hakan ya ƙayatar da Rabi, ta zuba mata idanu tana kallon ta. A zahiri ta burge ta matuƙa domin ganin ƙuruciyar da ke tattare da Siyama, amma ko babba wanda ya share shekaru masu yawa ba zai nuna wa Siyama iya tuƙi ba. Siyama ta lura da yanayin kallon da Rabi ke yi mata, sai ta yi murmushi ta ce, "Aminiyar ya dai?" Rabi ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "Ba komai, kawai dai yadda na ga kina kutsa motoci ne abin yake bani mamaki." Siyama ta yi dariya ta ce, "Wannan bai kamata ya baki mamaki ba, haba sai ka ce wata ƙauyis. Ni fa dama kullum ina mamakin yadda gidanku ke da motoci, amma ban taɓa ganin ki akan ɗaya ba." Rabi ta ce, "Rufa ni ki saya ni, ina ni ina jan mota." Siyama ta ce, "Sai fa idan baki so ba, amma tuƙi wani wahala ne da shi. Daga giya sai totur fa, sitiyari ke ɗan shekara 10 ne zai iya juya shi. Me abin wahalar a ciki?" Rabi ta ce, "Ke kike ganin hakan abu mai sauƙi." Siyama ta katse ta, "Ki bari zan koya miki." Rabi ta fito da idanu waje, "Wa kam, kina so a kusa kashe ni kenan a gida. Mutumin da wayar hannu ma ba a baka ba sai a ganka kana tuƙi. Duk gidanmu fa ni kaɗai ce mace ta farko da ta soma amfani da waya kafin kammala sakandare." Siyama ta juyo ta dubi Rabi tana jinjina abin. Shiru ba wanda ya kuma magana sai zuwa can Siyama ta ce, "Cewa zaki kuna rayuwar ƙauyanci a gidanku." Maganar ba ta yi wa Rabi daɗi ba, gani ta Siyama ta ci fuskarta a shagwaɓe. Don haka ta sauya fuska amma ba ta ce komai ba. Siyama kuwa ta ci gaba da cewa, rayuwa irin wannan ai ba ƙaramar takura ba ce. Ga kuɗin ba wai babu ba, amma babu sakewa. Hala bas ɗinku irin matsolan nan ne. Ta ƙarashe maganar cikin raha don ita ba ta ɗauka akwai abin cin fuska a cikin batutuwanta ba. Rabi ta ƙara ƙuluwa ta kasa shanye maganar ta magantu. "Wannan wane irin muzanci ne kike min Siyama, mahaifin nawa shine matsolo?" Siyama ta juyo sosai tana dubanta, ta ce, "Allah ya baki haƙuri, wallahi ban yi don cin mutunci a gare ki ba. Suɓul da baka ne wanda mutum baya sanin lokacin da yake yin shi, amma in har ya zama muzanta a gare ki, ki yi haƙuri, ta ya zan muzanta mahaifinki? Ai idan da mutunci, mahaifinki mahaifina ne, ki yi haƙuri don Allah." Ta ƙarashe maganar cikin yanayi na neman afuwa. Rabi ta yi shiru bata tanka ba, haka ita ma Siyamar bata kuma magana ba. Suka koma tamkar kurame, sun karya kwanar ɗaki 9 Rabi ta ce, "Siyama, sauke ni a nan." Siyama ta dube ta cikin yanayi na rashin fahimta kafin daga bisani ta ce, "Ban gane na sauke ki a nan ba, ba gida za ki ba? Me zai hana ki bari na kai ki har ƙofar gida?" Rabi ta girgiza mata kai tare da cewa, Tun da kika ji na ce ki sauke ni a nan, ai akwai dalilin yin hakan. Siyama ta maraice fuska ta ce, "Ko maganar da na faɗa ce har yanzu baki huce ba ta bas ɗinku?" Rabi ta girgiza mata kai ta ce, "Ko ɗaya, kawai dai akwai dalilin saukar tawa a nan." Siyama bata matsa lallai sai ta ji dalilin ba, ta samu guri kusa da UBA ta yi fakin. Rabi ta fito daga cikin motar tana murmushi ta ce, "Na gode ‘yar uwa, sai mun haɗu gobe." Siyama ta ce, "Ok, idan kuma kin hau 2go ma tattauna wasu maganganun." Rabi ta ce, "Shi kenan." Yayin da ta soma tafiya, Siyama ta ja mota ta yi kwana ta tafi. Bayan mako ɗaya, shaiɗan la'ananne yana amfani da dama a gurin mutane idan suna ra'ayin abu. Sai ya dinga ƙayata musu abin a zuciyarsu, su ji abin na matuƙar burge su. Sai su afka tarkonsa, irin haka ce ta faru da Rabi. Kasancewar Siyama ta cusa mata ra'ayin 2go, sai shaiɗan ya yi amfani da wannan damar ya dinga ƙawata mata abin a zuciyarta. Cikin wannan mako ɗayan, Rabi kullum sai ta hau 2go sun yi hira da aminiyarta. Abin na burge ta, ganin cewa ta samu kafar da za ta yi hira ba tare da an ci kuɗin wayarta ba. Tunda Siyama ta sai mata MB, haka kuma ba su tare da Siyaman a sarari, amma a baɗinance ga su suna fira. Abin kam na matuƙar burge ta idan ta gama abubuwan da ta saba yi ne kafin ta kwanta. To tana gama shirin kwanciya za ta jawo wayar ta hau, sai su haɗu da Siyama su yi ta hira. A haka ran nan Siyama ta haɗa ta da wasu ƙawayenta mata guda biyu, Naja'atu da Wasila. Ba laifi su ma suna gaisuwar mutunci, duk da kasancewar a zahiri ba su taɓa ganin juna ba. Ƙawayen Siyama ne can na giwa, ma'ana waɗanda ba makaranta ce ta haɗa su ba, kuma dukkansu 'ya'ya ne masu gata, don Siyama ba ta da ƙawaye, 'ya'yan yaku bayi. Saboda girmama matsayinta da take ganin tana da shi, kasancewar mahaifinta mai jin nice ne. Haka ya sa ko Rabi ba ta samu Siyama online kan waya ba, to za ta samu Naja'atu ko Wasila su yi hirarsu har barci ya ɗauke ta.
Sai ta mai da wayar ta kwanta ko kuma ta fita gaba ɗaya. Ƙarfe 9 daidai na dare ta janyo wayarta ta shiga 2go. Bisa rashin sa'a ba ta samu kowa online ba. Ta zauna jigum ta rasa abin yi, ga shi yau hira ce fal cikinta. Ta janyo littafi don yin karatu kafin wata daga cikin ƙawayen nata ta hau. Amma sam ta kasa karatun, wata irin kasala ce ta lulluɓe ta. A karo na barkatai ta sake duba wayar. Lokacin ƙarfe 9:30 har da mintuna 7. Amma shiru kake ji, babu wadda ta hau. Tana cikin wannan hali ta tuna akwai rooms fa wanda za ta iya shiga ta yi hira. Sai ta ji zuciyarta ta natsu da ta shiga rooms ɗin. Don haka babu ɓata lokaci ta shiga ta soma dube-dube don zaɓar rooms ɗin da ya fi kwanta mata daga cikin jerin rooms ɗin da aka watso mata. Ga su nan birjik, ta rasa ma na zaɓa. Can ta shiga Palace Kano ta nemi shiga don tana son birnin Kano a ranta matuƙa. Amma sai aka nuna mata ba ta da damar shiga dandalin garin Kano. Sai ɗan Kanon ke da damar hakan. Sai ta yi amfani da wannan bayanin ta shiga Katsina Room. Suka watso mata hirarrakin da ake yi ta soma karantawa. Wasu su sanya ta nishaɗi, wasu su ba ta haushi. Can sai ta yi sallama, ai kuwa maza da mata aka yi mata ca ana amsa sallamar tata. Abin ya burge ta matuƙa ganin yadda kowa ya nuna kulawarsa gare ta. Sai ta rubuta jawabin godiya ga mutane, wani wanda aka rubuta sunansa Babsi ya rubuto. "Rabi, ki fita room ki yi accepting ɗina, ina so mu zanta da ke." Ta kasa tsallake buƙatar hakan da aka nema, sai ta koma friend list ɗinta ta ga mutum sun fi takwas duk 'yan request. Yawancinsu maza ne, bata kula su ba. Babsi ta nema tunda shi ne ya fara neman izininta kafin ya turo gayyatar. Ta amince da shi. Ta duba profile pictures ɗinsa kamar yadda Siyama duk ta koyar da ita, wani zuƙeƙen farin kyakkyawan matashi ta gani. Idanuwa narai-narai tamkar an ɗaga zaiba a cikinsu. Sanye yake da ƙananan kaya, a zahiri yana da kyau gami da kwarjinin da duk wanda ya gan shi zai yi wuya ya kau da ido a kan shi. Rabi ta tsira wa surar Babsi ido. Haka nan ta ji ya kwanta mata a rai, kyawun surar shi ta fizge ta zuwa wani shafin da bata san fassarar shi ba.
Lafiya yake ta sauri haka, ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi, zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa, kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari, wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi, kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai, ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba, sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin fato, tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata, ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki. Saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne, kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata, suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan, abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago, kamar yadda na faɗa miki, yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo. Yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban. Suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.